A'uzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau kuma a daidai wannan lokaci ina ɗauke da muhimmi kuma taƙaitaccen bayani akan wani dalilai waɗanda suke iya kawo wa mutum saurin tsufa ko kuma saurin furfura ba tare da lokacin yin furfurarsa ya yi ba, tare da bayani akan maganin da mutum ya kamata yayi amfani da shi domin kawar da wannan furfura wacce ta yi wa mutum sauri kafin lokacin zuwanta ya yi insha Allahu. Babu shakka ita dai furfura wata baiwa ce da Allah yake yi wa wasu daga cikin bayinsa. Wani yakan samu furfura tare da cewa shekarunsa sun kai ya yi wannan furfura, ma'ana yanayin tsufa ya fara riskarsa. Wani kuma ko ɗaya daga cikin waɗannan babu wani dalili da ya haddasa masa illa kawai yanayin wasu dalilai, ɗaya daga cikin irin waɗannan dalilan da zan lissafo waɗanda suke haddasa wa ɗan adam furfura ba tare da shekarunsa sun kai ya yi ainihin furfura ɗin ba. To amma duk da hakan mutane da yawa ba son ta suke yi ba. Wani saurayi ne ko matashi ɗan shekara daga 25, 30, 35, da zaran ya ga furfura ɗaya, biyu, uku ta fito masa a kansa ko a haɓarsa, sai hankalinsa ya tashi ya kasa nutsuwa. Asali ma sai ka ga yana ta neman ya zai yi ya riƙa shafa dyeing, ma'ana yana rina ta don kansa ya koma baƙi. Sabida wannan furfurar baya son ta don gudun kar a ce masa ya tsufa ko kuma ya fara tsufa, musamman ma dai matasa ‘yan ƙwalisa. Duk da cewa a wannan lokacin matasa waɗanda ba su kai munzalin aure ba ko kuma ba su yi aure ba sukan ɗan yi kwalliya da wani sinadari da suke fesawa a gashinsu, gashin ya yi haske ya zama fari tamkar furfura, wannan suna yin ado da shi. Amma duk wanda ya riga kuma ya yi aure, musamman ma in ya tunkari shekara 40 ko 37 da 5 da wani abu, sai ka ga kwata-kwata baya ma son a kwatanta shi da wannan furfurar, bare ma ya yi ado da ita. To akwai dalilai da yawa da suke iya haddasa wa mutum furfura. Idan Allah ya sa daga cikin waɗannan dalilan kana ɗaya daga cikin waɗanda suke tattare da su, za ka iya ƙoƙarin kiyayewa, wataƙil in Allah ya taimake ka ba za ka haɗu da wannan furfura wacce takan fito wa mutum a cikin ƙanƙanin lokaci ba. Daga cikin irin dalilan da suke kawo furfura akwai shan ruwa mai sanyi bayan tashi daga bacci. Mutum ya tashi daga bacci ba tare da wani jinkiri ba, ba tare da ya ci abinci ko ya ɗan ɗumama cikinsa ba, sai ya kwashi ruwa masu sanyi sai ya maka wa cikinsa. To fa babu shakka in mutum ya cigaba da yin irin haka, furfura za ta tunkare shi ba tare da ya shirya ba.
Abu na biyu daga cikin abubuwan da suke kawo furfura shine turare. In mutum ya kasance mai yawan mu'amala da turare, zaka shafa turare a hannunka ba tare da ƙanshin turaren nan ya ɓata ba, wani dalili zai kawo kana yawan shafa gemunka, haɓarka, ko kana yawan shafa kanka, wannan turaren yana shafar gashin jikinka, to babu shakka zai iya yin fari ya zama furfura. Sannan daga cikin dalilan da sukan iya kawo furfura ga namiji akwai yin bacci tare da mace. Yin bacci tare da mace ba wai mu'amala ta aure ba. A yayin da mutum ya kasance yana da mata, za su kasance suna yawan kwana a shimfiɗa ɗaya. Wannan temperature ta jikinta, ɗumin jikinta yana yawan shafar jikinka, shima wannan masana sun ce yakan iya haddasa wa mutum furfura ba tare da lokacin yin furfurarsa yayi ba. Sannan daga cikin irin dalilan da suke kawo furfura akwai rashin bacci. Rashin bacci ko kuma tarawa kai zafin kai shima yana daga cikin dalilan da suke iya haddasa wa mutum furfura cikin yardar Allah. Sannan daga cikin irin dalilan da suke haddasa wa mutum furfura akwai kwanciya a kife, kwanciya rubda ciki. Duk mutumin da ya kasance ya ɗabi'antu da yawan ɗabi'ar ko da yaushe zai kwanta bacci a kife zai kwanta, cikinsa yana ƙasa, gadon bayansa kuma yana kallon sama, to shima wannan ba wuya furfura ta fito masa. Sannan daga cikin irin dalilan da suke iya kawo furfura a tare da mutum akwai wato yawan share fuska da tufafi. Rigarka wacce take jikinka, yayin da kayi gumi a fuska sai ka ɗaga rigarka sai ka riƙa share fuskarka da ita, shima yana daga cikin dalilan da suke iya kawo wa mutum furfura. Haka kuma yawan jima'i, mutumin da ya kasance a koda yaushe cikin kusantar iyalinsa yake, to shima furfura zata iya riskarsa ba tare da ya shirya mata ba. Sai kuma daga cikin irin dalilin da suke iya kawo wa mutum furfura akwai tsananin damuwa, baƙin ciki, ɓacin rai tare da yawan tunani, tunane-tunane marasa dalili. Wannan ma suna iya haddasa wa mutum furfura ba tare da lokacin fitowarta yayi ba. Sannan kuma akwai yawan nazari. Idan aka ce tunani daban, nazari daban. Nazari shine kamar misali zaka ɗauki littafi sai ka zauna a koda wane lokaci cikin karanta littafi kake, karantawar ba da baki ba, da zuciya. Ya zama koda yaushe cikin karanta littafin nan kake, kana nazartar sa, kana ƙoƙarin fahimtar sa. To shima wannan idan ya yawaita yana haddasa wa mutum saurin furfura. Sannan ita furfura idan ta zo wa mutum, shekarunsa ba su kai na ya fara yin furfura ba, kuma yana son ya kawar da ita, to salin alin ba tare da an yi rinin kai ba ko an rina haɓa ba, abunda ake amfani da shi shine ruwan albasa, ruwan lemun tsami tare da wato ainihin sinadarin goge baki, sinadarin wanke baki, wato makilin kenan. In aka tashi mutum sai ya nemi ruwan albasa, a jajjaga albasar ko a markaɗa ta, sannan sai a matse ruwanta. Za a sa ruwan albasar kamar misalin cokali 2, sai a sa ruwan lemun tsami cokali 1, sai a nemo makilin na wanke baki Kamar rabin cokali, sai a haɗa a ciki, sai a cakuɗa, a yi mix ɗinsa. Sai mutum ya riƙa lakata da wani abun, brush ko wani abu makamancin haka, yana shafawa a daidai inda furfura ta feso masa. Insha Allahu ba za a yi cikakken sati ɗaya ba wannan furfurar za ta tafi salin alin. Amma in mutum ya kasance yana laushin gashi sosai, to fa wurin zai yi ja kafin ya yi aski. Furfurar za ta tafi, amma gashin kansa ko haɓarsa zai yi ja. Amma bayan ya yi aski kuma, idan gashin ya sake ya tashi fitowa, zai fito baƙi ba tare da wannan jan ko fari ba, cikin yardar Allah. Insha Allahu wannan su ne ‘'yan taƙaitattun bayanan da nake da su a yau. In Allah ya so ya yarda, zan taƙaita, sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.